Rahotanni daga ƙasar Libya na tabbatar da mutuwar Saif al-Islam Gaddafi, ɗan tsohon shugaban ƙasar ta Libya, wato marigayi Muammar Gaddafi. Lamarin da ya sake tayar da ƙura a siyasar ƙasar ta Libya da har yanzu ke fama da rikici da rashin tsaro tun bayan juyin juya halin shekara ta 2011 wanda ya kifar da gwamnatin Janar Muammar Gaddafi. Majiyoyi sun bayyana cewa an harbe Saif al-Islam Gaddafi ne a birnin Zintan da ke yammacin Libya, inda ya shafe kusan shekaru 10 yana zaune bayan da aka sake shi daga tserewa daga gidan yari. Ɗan jaridar Al Jazeera Arabic a Libya, Ahmed Khalifa, ya ce bayanan da ke fitowa daga yankin sun nuna cewa an kashe shi ne ta hanyar harbi, amma har yanzu babu cikakken bayanin kan yadda lamarin ya faru. An tabbatar da mutuwar Saif al-Islam Gaddafi daga bakin mai bashi shawara kan siyasa Abdullah Usman, wanda ya ce lamarin gaskiya ne, sai dai bai fayyace wanda ke da hannu a kisan ba. Rashin bayyana gaskiyar yadda aka kashe shi ya ƙara tayar da hankula a tsakanin 'yan siyasa da jama'a a Libya, ƙasar da ke ci gaba da fuskantar rabuwar kai da rashin tsaro. Tsohon shugaban majalisar ƙoli ta ƙasar da ke Tripoli, Khalid al-Mishri, ya yi kira da a gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa, yana mai jaddada cewa dole ne a bayyana gaskiya ga al'umma. Ko da yake Saif al-Islam bai taɓa riƙe muƙamin gwamnati a hukumance ba, amma ana kallonsa a matsayin na biyu a tsarin mulki lokacin gwamnatin mahaifinsa tun daga farkon shekarun 2000 har zuwa faduwar gwamnatin mahaifin tasa cikin shekara ta 2011. A wancan lokacin da Muammar Gaddafi yake mulki, Saif al-Islam a matsayin babban ɗa ga Muammar Gaddafi shine fuskar gwamnatin Gaddafi a idon duniya, musamman wajen hulɗa da ƙasashen yamma da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Bayan kashe mahaifinsa Muammar Gaddafi cikin shekara ta 2011, Saif al-Islam ya zama ɗaya daga cikin manyan mutane da ake nema ruwa a jallo a Libya sakamakon rawar da ya taka a lokacin rikicin. An kama shi daga baya lokacin da yake ƙoƙarin tserewa daga ƙasar, inda aka tsare shi a birnin Zintan a hannun wasu dakarun sa kai. A tsarewar tasa ta janyo cece kuce na tsawon shekaru saboda rikicin ikon shari'a tsakanin ɓangarori daban-daban na gwamnatocin Libya da suka rabu har gida biyu, wasu a yankin Benghazi, wasu yankin Tripoli, wasu kuma suna yanki na Misrata. A shekara ta 2017 aka sake shi bisa afuwar gama gari da wasu hukumomi suka bayar, abin da ya jawo suka daga ƙasashen duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ƙasashen yamma irin su Amurka da ƙasashen Turai. Saif al-Islam ya samu ilimi a ƙasashen yamma cikin ƙasashen Turai, kuma an san shi da iya magana da Turanci cikin kwarjini, abin da ya bambanta shi da salon mulkin mahaifinsa. Saif al-Islam ya samu digirin digirgir, wato PhD, daga jami'ar London School of Economics a shekara ta 2008, inda ya rubuta kan rawar da al'umma ke takawa wajen gyaran tsarin mulkin duniya, wato a kundin thesis ɗinsa da ya rubuta. A farkon shekarun 2000 ya taka muhimmiyar rawa wajen gyara dangantakar ƙasar Libya da Amurka da Turai bayan shekaru na takunkumi da keɓewar ƙasa da ƙasashen Turan suka yi ƙasar Libya. Sai dai a lokacin bore na wato hatsaniya na shekara ta 2011 a ƙasar Libya wadda ake yi wa mahaifinsa, Saif al-Islam ya fito fili yana kare gwamnatin mahaifin nasa, yana gargaɗin cewa Libya za ta nutse cikin jini idan aka hamɓarar da mulkin mahaifinsa. A wata hira da kafafen yada labarai a wancan lokaci, Saif al-Islam ya ce gwamnati za ta yi yaƙi har zuwa mutum na ƙarshe, yana mai hasashen rikice-rikice na dogon lokaci a Libya, wanda hakan kuma ita ce ta faru bayan hamɓarar ko kuma mu ce har ma kashe mahaifinsa da aka yi. Libyar ta ɓalɓalce, ta shiga cikin tashin hankali wanda har yanzu an kasa shawo kansa. An zargi Saif al-Islam da hannu a azabtarwa da kashe-kashen masu adawa da gwamnatin Gaddafi, lamarin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya masa takunkumi. Haka kuma kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC.
Ta nemi Saif al-Islam bisa zargin aikata laifukan cin zarafin bil'adama a cikin shekara ta 2011 a yaƙin fafutukar da ake yi da adawa da gwamnatin mahaifinsa. Ko da yake wata kotu a Tripoli ta yanke masa hukuncin kisa a cikin shekara ta 2015 ba tare da ya halarci zaman kotun ba, shari'ar ta kasance cikin ruɗani har zuwa mutuwarsa. Bayan fitowarsa daga tsarewa a gidan yari, rahotanni sun ce Saif al-Islam ya rayu ne cikin ɓoye-ɓoye a Zintan, yana tsoron a kashe shi, ko da yake dai ya fito ya ayyana cewar yana neman kujerar takarar shugaban ƙasa ta Libya a lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓe. Kuma har zuwa wannan lamari da ya kawo ƙarshen rayuwarsa, Saif al-Islam yana neman kujerar shugabancin ƙasar Libya ne a nan Libyan, a duk ƙoƙarin da ake na haɗa kan al'ummar ƙasar domin gudanar da zaɓe na farko bayan mutuwar Muammar Gaddafi cikin shekaru 15 ɗin da suka wuce, wato tun lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin mahaifinsa cikin shekara ta 2011. Saif al-Islam dai an san shi da tsatsauran ra'ayi, kuma wasu suna kallonsa cewar makwafi ne na mahaifinsa, kuma ƙasashen Turai da yammacin duniya suna kallon Saif al-Islam a matsayin wata barazana, kuma suna ganin matuƙar aka zuba zaɓe a Libya zai ci saboda farin jininsa. Haka kuma matuƙar ya dafe iko na ƙasar Libya, to ƙasashen Turai da ƙasashen yamma ba za su ji daɗin mu'amala da shi ba. Don haka ne Saif al-Islam yake cikin yanayi na tsoro da fargaba, kuma gashi mai faruwa ta faru, an kai masa hari har gidan hutawarsa a Zintan, inda wasu mahara suka harbe shi. To koma dai meye ne, sai dai mu ce Allah ji kan Saif al-Islam da gafara, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Su kuma ƙasar Libya, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya daidaita tsakanin 'yan ƙasar su haɗu su kafa gwamnati wadda za ta taimaki kowa da kowa, a daina zubar da jinin bayan Allah a faɗin ƙasar ta Libya.